Akwai wani ɗan jihar Katsina Bahaushe da ya koma addinin Kirista, ma'ana ya karɓi Yesu Almasihu. So akwai wani bawan Allah da ya bidiyo ya ce ga wani ɗan Izala daga jihar Katsina ya karɓi menene, ya karɓi Yesu Almasihu. So na wani ya fito sai tsine mai yake, ya ce ubanka ne, wa ya gaya ba ɗan Izala ne? So za ku ji daga bakinsa. Shi ya ce ɗan uwan gwamna mai ci ne yanzu ne, watan Raɗa, gwamna na yanzu. Ya ce babansa da shi gwamna na yanzu wa da ƙani ne shi. So da dai ku ji a bakinsa. Dan haka wasu kuma da na leƙa comment, na je na karanta a comment, sai na ga wasu na cewa ai ɓarawon mashin ne. Ko gane, wai ɓarawon mashin ne, satan mashin yake da su, wai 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 yan Hisba suka kama shi. So koma menene, ai mun san in aka yi bidiyo za a ji a gaskiya, tunda ai ba ɓoye social media ba abin da ta ɓoye. Shi yasa muke ga duk abin da kaga an yi na cuta, kawo shi social media. Duk abin da kaga an yi na cuta, yi sauri ka kawo shi social media. Yawwa, ya cuta, ku yi ƙoƙari ku yi recording din shi, ku sa shi a media. Wallahi tallahi, to mutane ne ba sa jin tsoron Ubangiji sai media. So za ku ji daga bakin shi wannan wanda ya karɓi addini na Kiristanci. Za ku ji daga bakin, kawai ne ce ni ne na mai sheri. So za ku ji bayani daga bakin shi, kawai wani ya ɗauka ko ni ne ko ne zo nake faɗan ƙarya, molan kai. Ba molan kai ba ne ba. Ku saurara ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan kafa, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. A yau tare da ni akwai wani ɗan uwa da nake so in gabatar muku wanda shi zai yi bayanin kansa. Ya sunan ka, malam?
Sunana Abdullahi.
Abdullahi. Abdullahi, daga wace jiha kake a Najeriya?
Daga Katsina.
Jihar Katsina, a wace karamar hukuma?
Ƙaramar hukumar Charanchi.
A ƙaramar hukumar Charanchi. Wani gari a ƙaramar hukumar Charanchi?
Raɗa.
Raɗa. Garin gwamna mai ci yanzu kenan.
Eh.
Madalla. Ubangiji maka albarka. Menene a za mu iya cewa ɗan takaitaccen bayani game da kai?
Takaitaccen bayani a kaina shine zuwa lokacin da na anshi Yesu Almasihu ya kasance Ubangiji na. Na yi karatu a FCE Zaria. Fine and Applied Arts. Mun kasance mu 29. A cikin mu 29, mu uku ne musulmai da gaske. So wannan ne ya sanya saboda rashin samun fahimtuwa da bami ko assignment haka ko makamantan haka, mun dawo zama gida ɗaya tare da ni da waɗannan kiristoci na department ɗin mu kenan. Mun zo muna zama da su, na fahimci wata gaskiya a tare da su fiye da yadda suke tsare min mutunci na da mutuncin addini na. In time ɗin sallah ya ma suke ƙara sanar da ni. Wannan abin shi ya ban sha'awa na fara bincike akan littafi mai tsarki. Bayan na fara bincike akan littafi mai tsarki, na gamsu, na je na sanar ma da mahaifiyata wadda ake kira Nana Umar Radda.
Nana Umar Radda.
Eh.
Kana nufin mahaifiyarka kanwa ce ga
A ita mahaifiyata tana biyar da sunan mahaifina ne.
Ok, tana amfani da sunan mahaifinka.
Eh, amma shugaban ɓangaren Arabic ce ta Ɗanja Local Government gaba ɗaya.
Mahaifiyarka.
Eh, nan zonal office.
Kenan kana nufin kuna da alaƙa da gwamna mai ci a yanzu?
Da shi da Alƙali Umar Radda wa da ƙani ne.
Ok, ya kake ga Alƙali Umar Radda?
Ni ɗa ne na cikin shi.
Dan cikin Alƙali Umar Radda wanda yake ƙane ne ga gwamna na jihar Katsina a yanzu.
Eh. Eh, wa ne a yanzu haka.
Shi wanshin gwamna ne.
Eh.
Madalla.
Alƙali Umar Radda yana zaune a Ɗanja Local Government, amma saboda matsalar bandit, mai girma gwamna ya ɗauke shi ya dawo da shi cikin garin Katsina nan ƙofar Darbi. So ni dai bayan na sanar da mahaifiyata cewa na zama Kirista, na anshe Yesu Almasihu, ta ɗauki abin kamar wasa. So bisa da yadda take min magana sallah, dama ta bar same ni a ɗaki, ta fahimci da gaske ne wannan abu. Ta sami yan uwana ta musu magana, daga ciki sun zo sun same ni sun man magana. Na tashi na yi hijira na koma gidan kakata wadda ta haifi mahaifiyata, Mashi Local Government. Sun zo nan sun same ni saboda na yi aiki ƙarƙashin Abu Ammar, shugaban hukumar Hisba na jihar Katsina na yanzu.
Kai kayan aiki da Hisba ta jihar Katsina?
Eh, lokacin ina agaji na riƙe mufti na Ɗanja Local Government. Akwai uniform ɗina da rank ɗina sun sani, kuma bayan na riƙe musu PRO har suka yi a wurin ɗina na je mufti, shugaban wa'azi na Ɗanja Local Government. So wannan ne ya sanya suka same ni in secret wajen fahimtar da ni Ubangiji mai girma. Na tabbatar musu da cewa ni akan daidai nake, ban yi kuskure ba. Wannan abin ya sanya suka zo suka yi man ɗauka kamar na mahaukaci tare da wasu simple defense wa'inda suke a nan aiki a Mashi Local Government. Aka ɗauko ni, aka ɗaure ni, aka kawo ni na tsinta barrack hukumar Hisba ta jihar Katsina. Aka tsare ni a cikin wannan wurin.
Aka tsare ka akan dan me ka zama Kirista?
Eh, na tsawon wata 6.
Wata 6 kana daure.
Confirm. Bayan sun tsare ni a wannan wuri, daga ciki na riƙa roƙon wasu daga ciki, akwai wanda ba ina lambobin su, wasu 'yan sanda ne, ina roƙon su idan sun zo wajen, ina roƙon su yadda nake ba su tausayi, su je su roƙa min mahaifiyata ko mahaifina a yi haƙuri kan wannan abu, a ƙyale da Allah, a fahimci juna baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin girmamawa da mutuntawa ga shugaba ta Izala Kaduna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kuma Sheikh Abdul Wahab, babban malami na Ahlus Sunna a Kano, da kuma Sheikh Aminu Daurawa, da irin su Sheikh Dr. Professor Ali.
Pantami, Ali Isa Pantami, ina roƙonsu don girman Allah. Wannan kalmomi da Malam Lawan Triumph yake faɗa, su ba su taɓa faɗansa ba kuma ba za su faɗe shi ba har duniya ta naɗe. Su kira shi ya fito duniya ya ce ya yi kuskure, ya tuba, kuma ba zai ƙara ba. Karantarwa ta addinin Musulunci ba hauka ba ce. Wallahi tallahi, ko fasto ne bai kamata ya kwatanta haihuwan Manzon Allah da tinkiya ba, balle haihuwansa da wani kafuri. Sai ya yi haka ne za a fahimce shi. Ya karanta hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi fahimtansa ya wuce. Amma ya misilta haihuwan Manzon Allah da haihuwan tinkiya ko da haihuwan kafiri, wallahi tallahi ya cutar da masoya Manzon Allah da waɗanda suke bin sunnan Manzon Allah ta gaskiya. Allah ta'ala ka ɗauki rayukanmu idan har za mu dinga jin wa'annan kalmomi da ba bakin malaman Musulunci. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kar mu gaza akan wannan. Ba za mu yi rauni ba akan wannan a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya, siyasa da ta shiga cikin abubuwa. Kuma abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru. Saboda haka muke kira ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka, mu tsaya kyam, mu zage dantse, mu yi da gaske, mu tabbata duk abin da zai kawo ruɗani da rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu, mu bar shi ya kai labari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. قال الله عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال تعالى: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. أي اعدلوا وأنصفوا، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا خبير. Uwa musulmi, shi yasa ake so a yi adalci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allah ya'muru bil adl. Allah yana umurta da adalci, yana umarni da a yi adalci. Shi yasa da Allah ya tashi bai kira sunan kowa ba a wannan gurin. Allahu jalla sha'anu. Manil ma'amurin bai lam yazkuril ma'murun, bai kama sunan kowa ba. Da ya tashi kai saye sai Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl. Allah yana umurta bisa adalci. Bai ce shugaba ba, bai ce malam ba, Bai ce talaka ba, bai ce mai kuɗi ba, ya ce inna Allah ya'muru bil adl. Haula wala quwwata illa billahi ali wazi. Kai, Allah ya kai abota masa, ya kai abota masa. To da malamai suka cire me hakikanin adalci, malamai suka ce al'adl al-musawatu bainan nasi fil hukumi, daidaita tsakanin mutane a cikin hukunci. Wahabiyawa saboda dabbanci, Wahabiyawa saboda a'a, Allah ya saka wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Da ya tashi siffanta Wahabiyawa ya ce sufaha'ul a'la, wawaye ne, dolaye ne. Yanzu da Allah mataimakin shugaban, mataimakin gwamna shi balidi ne irin ku, sauran al'umma balidai ne. A duniya ta riga ta gane ku munafukai ne, ku fajirai ne, ku fajirai ne. Saboda haka babu wani abin da za ku zo ku fito ku yi magana akan kalamun da mataimakin gwamna ya faɗa. Kalamun da mataimakin gwamna ya faɗa yana daidai. Yana daidai. Saboda haka me abin laifi a ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adl? Lokacin da ka bar adalci, kana tsammani mutane ba za su gani ba? Mutane ba su da ƙwaƙwalwa? Ai wani abun ba karatu ba ne, ko ba ka yi karatu ba, abin da ya faru a lokacin Abdul Jabbar ai ya ishi ishara. Yanzu shine abin da mai girma mataimakin gwamnan Kano yake magana. To lallai siyasa ya shiga a cikin lamarin abin da wancan ya faru. Ya ce musamman in ka dubi yanzu abubuwan da yake tasowa, in kuka dubi abin da yanzu yake tasowa. To saboda haka, to maganan da ya faɗa, bari in sa muku dalilin da ya sa nake wannan karatu. Dazu wasu daga cikin malaman Wahabiyawa sun yi conference, suna challenging din mataimakin gwamna akan kalamun da ya faɗa. To bari in sa muku shi ku ji.
Lajnatu Du'ati Sunna, Sunna Preachers Committee, Markazul Khulafa'ir Rashidin, Sharaɗa Phase 2, Kano. Taron manema labarai akan jawabin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a nan Markazul Imam Al-Bukhari, Rijiyar Zaki, Kano. Yau Litinin 7 ga Rabiul Sani 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da 29 ga watan 9 miladiya 2025. Mai magana mai karantawa Profesa Muhammad Muslim Ibrahim. Mu gamayyar ɓangarorin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke jihar Kano mun kira wannan taron manema labarai ne domin isar da muhimmin saƙo biyo bayan kalamai masu tayar da hankali wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi a jiya Lahadi 28 ga watan 9 miladiya 2025 a masallacin Juma'a na Turasul Islam da ke yankin Goron Dutse, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, a munasabar Maulidi na makarantar Jami'atu Sankori Al'anwar wadda ke ƙarƙashin jagorancin Bazullahi Nasiru Kabara, inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abdul Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna tana da babbar illa, don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma a kanta, domin tana wofintar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai Da fata suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a da kotun addinin Musulunci ta bi gabanin zartar da hukunci don kare martaban Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun tabbata cewa Abdul Nasiru Kabara ya yi waɗannan munanan kalamai na ɓatanci, kuma shi kansa bai taɓa musanta cewa ya faɗe su ba. Sannan an ba shi dukkanin wata dama domin ya kare kansa, wato ya nuna inda suke a cikin littattafan da ya ambata a gaban malamai waɗanda suka fito daga dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin addini na wannan jiha. Sannan kotu ta ba shi dama ta ɗaukar lauya da kuma isasshen lokaci don gabatar da kariya da hujjoji don wanke kansa daga ainihin don wanke kansa daga abin da aka tuhume shi da shi, amma ya kasa. Don haka hukuncin da kotu ta yi masa yana bisa doron doka da adalci, kuma ba siyasa ba ce ba. Wannan ta sa muka ga cewa lalle a cikin jawabin mai girma mataimakin gwamna akwai tuhumar kotun shari'ar Musulunci da babban alkalinta, wanda hakan bai dace ga shugaba da doka ta kawo akan kujera ta mulki ba. Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunkurin siyasantar da al'amarin tauye martabar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Abdul, duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ka'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta don su san suwa za su zaɓa a nan gaba. Abu na uku, muna kira ga al'umma su ci gaba da kasancewa cikin lumana da bin doka da oda.
Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitina. Yi adalci,